Sun samu kayi uku cikin biyar.
Dimokuraɗiyya. Cewa tsawon shekaru 30 a wannan da wasu
Balle ma ta biyar ɗin gatanar ba ta kare ba.
To bari mu soma da jaridar La Roue de l'Histoire, wadda ta bugo labarin ziyarar aikin kwanaki 3 wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a wannan mako a cikin yankunan Tawa, wanda ta ce a ranar Laraba 19 ga wannan wata na Juli da muke cikinsa, shugaba Bazoum ya jagoranci bikin buɗe sabon kamfanin sarrafa siminti namu na gida Nijar na garin Ba da Gishiri, sabon kamfani wanda zai dinga sarrafa siminti ton 3,000 a cikin rana guda, wato ton miliyan 1 na siminti a cikin shekara ɗaya. Gashi kuma ta ce ma'aikata 'yan Nijar matasa su 680 suke a matsayin ma'aikata na wannan kamfani tare da 'yan ƙasar China. Jaridar ta ce baya ga haka shugaba Bazoum Muhammad ya kuma jagoranci bikin buɗe hanyar zirga-zirgar motoci, hanya mai nisan tazarar kilomita 67 ta garin Yaya zuwa garin Dangona wanda ke cikin jihar Illela. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce kana shugaba Bazoum Muhammad ya kuma jagoranci bikin buɗe wata hanyar zirga-zirgar motoci, hanya mai nisan tazarar kilomita 51 mai tashi daga birnin Tawa zuwa Tabalak, hanyar Tawa zuwa Arlit RTA, wato wannan domin ƙara faranta rayukan al'umma mazauna wannan yankin, wato ganin cewa wannan hanyar zirga-zirgar motocin an saka mata maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 28 da miliyan 741 da waɗansu tammaye. Aikin gina wannan hanyar wanda ya samu bayan wata kyakkyawar hulɗa ta tsakanin wani kamfanin na nan gida Nijar MBC da gwamnatin Nijar, wanda ta ce kaga wannan na cikin muhimman alƙawullan da shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka wa al'ummar wannan ƙasa, musamman na cikin tsarin Renaissance Act 3 wanda ya yi tanadin matakan samar wa al'ummar ƙasar Nijar ingantaccen yanayin zirga-zirga, shiga da fice, kai kawon al'umma a cikin sauƙi. Sannan haka zai kuma ƙara ƙarfafa matakan tattalin arzikin ƙasa, matakan ci gaban kasuwanci, zirga-zirgar kasuwanci ta 'yan kasuwa da bunƙasa hulɗa, yanayin cuɗayar al'umma a cikin zumunci. Jarida ta ce ita wannan hanyar zirga-zirgar motoci ta Yaya zuwa Ɗangona, kamfanin ayyukan gine-gine AGBTP ya yi aikin gina ta a cikin tsawon wa'adin kwangila na watanni 30. Kana dai ita wannan hanya an zazzaga mata maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 35 da miliyan 382 da 'yan tammaye, wanda ƙasar Nijar kin ce da kanta ta ɗauki nauyin gudanar da wannan aikin a cikin aljihun gwamnati. Jaridar Le Hérisson ta ce daga nan kuma mai girma shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya isa a garin Cintabaradan a ranar 21 ga watan Juli, wannan kuma domin ziyartar aikin gina hanyar zirga-zirga ta motoci mai tashi daga garin Kawu zuwa Cintabaradan. Kana kuma ta ce akwai ma waɗansu bukukuwan na aza tubalin farkon soma ayyukan gina wata hanyar zirga-zirgar motoci, hanya mai tashi daga garin Abalak zuwa Tamaya. Jarida ta ce ga dai waɗannan kwanaki 3 na ziyarar aikin waɗanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a cikin yankunan Tawa, to hakan ya tabbatar da wata alamar cika buri na samun haɓakar tattalin arziki na masana'antu da kamfanoni, tun da dai ga wannan sabon kamfanin sarrafa simintin ya samu na garin Ba da Gishiri, wato na biyu kenan bayan kamfanin sarrafa simintin garin Malbaza wanda shi ma aka yi bikin buɗe shi a cikin watan Maris 2019. Al'umma ta yi murna ƙwarai kau, musamman ma na ganin samun wannan sabon kamfanin siminti na nan gida Nijar, ga kuma waɗannan hanyoyin zirga-zirgar motoci sun samu a Nijar. Yayin da a wannan lokaci jaridar Le Hérisson ta ce hukumar daidaita tahiyar ayyukan sadarwa a nan gida Nijar ARCEP ta yi kiran wani taron manema labarai a wannan mako, wato domin bayyana irin ayyukan binciken da hukumar ta yi a cikin sassa daban-daban na wannan ƙasa akan batun yanayin sadarwa na kamfanoni guda huɗu na wayoyin salula a Nijar. Da take ba da bayani a gaban manema labarai, jagorar wannan hukuma Madam Beti Aishatu Habibu Ummani ta bayyana irin ayyukan bincike wanda ma'aikatan hukumar suka yi a cikin waɗansu yankuna na wannan ƙasa. Ta ce bincike aka yi don gano cewa yaya maganar yanayin sadarwa take a Nijar. Ita ce akwai inda idan aka je babu rezo, layi baya da inganci, nan ka ji an kira ba kaji da kyau, nan kana kira ka ji an ce indisponible, ka kira nan wurin ka ji sulub an jaye ma kuɗi, ba layi ingantacce. Aka gano cewa jama'ar ƙasar nan suna ta kuka sosai kan maganar ingancin yanayin wayoyin sadarwa ɓangaren salula da yanar gizo a Nijar. Ta ce ga binciken da aka yi an gano cewa shi kamfanin sadarwa Airtel Nijar a cikin tarin tangarɗa 88 kurakurai 49 ya gyara. An ci tare kamfanin Airtel ta kuɗi sefa miliyar 1 da miliyan 357. Sai kuma kamfanin Moov Africa wanda shi kuma a cikin tarin tangarɗa kurakurai 82 guda 51 ne ya gyara, shi ma an ci tare shi kuɗi sefa miliyan 402 da jika 500. Sai kamfanin Nijar Telecom shi kuma a cikin kurakurai 87 guda 18 ne ya gyara, shi ma dai an ci tare shi kuɗi sefa miliyar Da miliyan 197. Sai kamfanin Zamani Telecom, wanda shi kuma a cikin kurakurai 120 duka duka 27 ne ya gyara, shi ma an ci tare shi kuɗi sefa miliyar 1 da miliyan 363. Jaridar Lokanar da Shirye ta ce yau kaga ai a wannan lokaci ana haka ana ta samun ragowar hararen 'yan bindiga, ragowar hare-haren 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa. Ta ce ga dai rahoton da hukuma mai bin diddigin afkuwar al'amuran tashe-tashen hankula a cikin wannan ƙasa Senab ta sanar na ranar 10 ga watan Juli wannan da muke cikinsa. Sakamakon rahoton ya bayyana cewa wato an samu ragowar kashi 66 cikin 100 na hare-haren 'yan ta'addar a cikin ƙasar Nijar a cikin farkon watannin shekarar 2023, wato idan ka dubi na shekarar 2021. Ta ce malam wannan gaya baka mamaki, wato idan aka dubi irin tarin matakan da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya tanadar wa wannan fannin na tsaro, wato tsaron ƙasar Nijar da al'ummarta ƙwarai kau. Ƙasar Nijar ta yi tanadin kayan yaƙi na zamani ingantattu irin su jiragen yaƙi, drone, makamai malam duk wanda ka sani na zamani da na yaƙin nan shugaba Bazoum ya yi odar su, an ɗauki sojawa an ba su kayan aiki malam, ga a nan sannu a hankali malam sai nasara ake ta samu a ɓangaren yaƙi da 'yan ta'adda. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya, sai wa a makon gobe.